Ƙalubalen da ban zan mance da shi ba, wata rana lokacin da zan aure na nemi gidan haya. Mai gidan har ya bani bai san ni za a ba ba. Yana zuwa ya gani ne don ban gani ya ce wallahi bai iya bani gida ne.
Zama.
To
Wa ka jan kai na kai ka masallaci?
Gaskiya ni ban da ɗan jagora. Allah kawai ka min jagora duk inda za ni daga nan iyaka in kama hanya in taya ta wasu har cewa ma suka yi ƙarya nake ina gani.
To ya mutum ka tahiya idanu dai Allah ba su dan ɗaya ya yi ya gani, kai kuma ga Allah ya jarabce ka da matsalar rashin gani.
To wallahi.
To kuma a ce za ka yi tahiya ba ta ɗan jagora ba, ya abin ka kasancewa?
Wallahi akwai wani gani na zuci wanda in dai ba makaho kake ba duk yadda za a ma bayani ne ba ka iya gane shi. To shi Allah ya ba mu. Mahi yawan makahi in dai sun tsaya sun yi karatu na zamani da na addini, to za ga suna da wannan ganin na zuci wanda wallahi makaho ɗaya san shi.
Yanzu kenan in yanzu za ka je masallaci mu jira mu gani ba ɗan jagora za ka je masallaci ba.
Lahiya lau, ba a masallaci ba ne, ko ina zani garin ga ban da ɗan jagora da ka taya ta.
To ba a taɓa samun ranar da ƙila za a ce kamar ƙila za ka je Tudun Wada ba, amma sai ka hanya ta ɓace maka, ƙila ka yi ƙila gada biyu?
A'a, ban taɓa samu ba, sai dai wata rana na je Tudun Wada, wani mai mashin ya aje ni ba inda ni mai kwatance ba, na taɓa faɗawa cikin lambatu kwalbati. Amma dai gaskiya ni ba yiwuwa da ka bi hanya da ni na san ba inda na ce ma ba ne.
Da zarar ma an ka bi hanya saman mashin.
Ƙwarai ko, so da yawa aka ɗauke ni a kai ni can rehabilitation center tashar Magami. Da mai mashin ya wuce sai in ce malam ka hau ɗan gyara, sai ya ce to wallahi kana gani. In ce mai a'a kai ko baiwa ce, ni dai aje ni dai mu tahi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Masu kallon mu, barkanmu da haka. A halin yanzu muna tare da wani matashi mai buƙata ta musamman wanda bai gani, ma'ana makaho ne. Wannan matashi yana da matuƙar abubuwa na ban mamaki a tattare da shi.
To, ya za mu yi? Sai mun yi sallah.
Na farko dai tun yana ɗan shekara 10 ya gamu da lalurar rashin gani, wanda zuwa yanzu zai kai shekara 30 da ɗuriya. Amma bai gani, cikin rashin ganin ga da ke fama da shi, ya yi sakandare ya ƙare, ya kuma je makaranta ta gaba ga sakandare ya yi difloma a ta ɓangaren Larabci, wanda zuwa yanzu ya haddace Ƙur'ani da wasu littattafai da dama, wanda dukkan waɗannan ne ya haddace su. Yanzu haka shi ne babban limami a unguwar da yake a ta Tudun Ɗan Isa da ke Gusau, jihar Zamfara. Babban abin mamakin wannan bawan Allah shine duk inda zai tafi bai da ɗan jagora. Bai da ɗan jagora, shi ɗaya ka tafiya ta duk inda zai je, tun daga wurin aiki da nan cikin unguwarsu da duk inda zai tafi, to bai tafiya da ɗan jagora. Kuma a wayarka in za ka bashi waya, ka bashi number wayarka, da zarar ya rubuta sunanka, to idan ka kira shi dai yana ganewa ta hanyar muryarka, amma kuma tsab zai gano muryarka. Za ku ji abubuwa na ban mamaki a rayuwar wannan bawan Allah. Ku biyo mu sannu a hankali domin jin tattaunawa da za mu yi tare da shi a halin yanzu.
Sunana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Nuhu Sani. An haife ni a garin Gusau a jihar Zamfara, a nan area Galadima Ward, bayan makarantar JNIM Primary School Gusau insha Allah.
Ga ka kana da wata buƙata ta musamman. Wacce irin buƙata ce?
Ina da matsala ta rashin gani.
Gani, kana gani garaya garaya ne ko kuma yaya?
Ba ni gani ko kaɗan.
A tun yaushe wannan matsala ta same ka?
To wannan matsala ta same ni tun 2001 insha Allah.
Yanzu shekara 21 da ta wuce.
Eh.
A Wurin mi matsalar ta same ka?
Wallahi sanadiyyar ciwon kai haka kawai. Bayan na gama firamare school kawai Allah ya jarabce ni da jarabawa ta ciwon kai, shi kenan gani na ya ɗauke.
Masha subhanallah. To bayan ka ƙare primary school, ko ka samu zuwa wata makaranta ta gaba da primary?
Ban je wata makaranta ta gaba da firamare ba, sai na ɗan zanna na tsaya ina karatuna na addini. Allah ya taimake ni na sauke Ƙur'ani. Bayan na sauke Ƙur'ani sai mahaifana sun ka ce to tunda na sauka in je in haddace Ƙur'ani kuma in taɓa karatu na littafai.
To zuwa yanzu ko ka haddace Ƙur'ani?
Zuwa yanzu Allah ya taimake ni na haddace Alƙur'ani.
To maganar littattafai fa?
Maganar littafai kuma ina nan ina yi.
A zuwa yanzu kamar za ka karanci, za ka yi kai kamar littafi na wanda ka karanta?
Gaskiya suna da yawa, don aƙalla sun hi 10.
To ya kaka karatun su? In aka gayi ma ne kaka biya ko kuma ya?
A'a, ina zuwa kawai wurin malamina, dattijo ne, ya karanta mini. In ya karanta mini in biya, in Allah ya yarda shi kenan ya tsaya.
To in ya tsaya shi kenan ya zauna ga kanka ko ya abun yake?
In Allah ya yarda ya zanna ga kaina, duk sadda nika so ne ina kawo shi.
A lokacin da ka samu wannan matsala, hizon ka nawa a cikin Alƙur'ani?
Ko da na samu wannan matsala duka ban wuce hizo na 5 ba a cikin Alƙur'ani.
To kenan yanzu ka karance shi kuma ka haddace Alƙur'ani mai girma.
Yanzu na karance shi, na haddace shi. Bayan na gama na tafi nan kwaleji ta ilimi ta sakandare Binibas. Na je na yi secondary school HIS, Higher Islamic Studies kenan ko? To na gama ta kuma Allah ya taimaka ni je na yi karatun hankarat.
Karatun?
Hankarat. Shekara 2 ne shi kuma.
Me a hankarat?
Hankarat koya ma sana'o'i, koya ma makahi sana'o'i na hannu.
Okay.
Shekara 2 ne a nan Rehabilitation Center da ke jihar Zamfara. Bayan na gama kuma Allah ya taimake ni na tafi yanzu kuma na gama karatuna, na yi diploma Arabic Zakas. Shekara 2 na yi fata, Allah ya taimake ni da sa hannu wani bawan Allah. Ya ɗauki nauyin karatun nan na gama. Yanzu ina nan dai ina son in samu wani wuri na aiki inda zan ɗan samun ci gaban rayuwa.
Me ka karanta a Zakas?
Zakas na yi diploma Arabic ne.
To ya kasancewa makarantar Zakas makaranta ce ta mutane masu gani lafiya lau. Ga ka kai kuma kana da matsalar buƙata ta musamman. Ya abun ya kasance?
Na je ina sayan hand out ne in zo in yi karatu na gida, sai in zo a mini jarabawa da kai.
Ok, in ka sai hand out. To ya ka karanta hand out?
Ina da abokai wanda aka karanta mini, abokan karatu.
Ok, in sun ka karanta maka.
Shi kenan na iya shi in sha Allahu.
Sai ka harrace.
Eh.
Sai kuma ka je ka yi jarabawa.
Ƙwarai ku.
To shekara 2 ake karatu na yin diploma. To kai shekara nawa ka ɗauka kayan haƙari? Kasancewa wasu da wahala mutum ya ƙara makaranta lahiya lau zai haɗu da matsaloli irin musamman na carry over wanda har abin zai kai shi ga spill over. To kai ga ka makarantar ba an yi ta ce special dan masu buƙata ta musamman ba. To kai ga ka zo da buƙata ta musamman. A shekara nawa ka ƙara makarantar?
Gaskiya ni shekaran nan 2 ko wata guda ban ƙara ba cikin iko na Rabbi Samawati.
To ya ka fuskanci ƙalubale na carry over kafin ka kai spill over?
Ban ma taɓa samun carry over ba ne.
To ba ka ganin cewa ƙila malaman nan suna ɗan ɗaga maka ƙafa ne ganin cewa kana buƙata ta musamman?
A'a, suna maganin sha'awata domin ni har bani ma son, ni har jiran malami ma nake wanda zai min karatu.
Ok, wanda zai ma jaraba.
Zai zo ya min jarabawa ta.
To jaraba an yi kamar kana cin wani grade ne, kamar irin A ko B ko C ko D ko E?
Ni tun da na fara karatu ban taɓa samun result wanda ba mai kyau ba.
Ai shi kamar me ka samu?
Ko yaushe sai na samu E.
A ka samu kenan.
Ƙwarai ku.
Wanga ma A ka samu kenan.
Ƙwarai ku.
To masha Allah. A to wace shekara ka ƙare diploma?
Na ƙare tun 2020.
Ok, shekara 2 kenan da sun ka wuce.
Wuce.
To yanzu ko kana da sha'awar wucewa ta makaranta?
To yanzu gaskiya ba wucewa makaranta Allah lura ba, ɗaukar ɗawainiya. Saboda yanzu dai Allah ya taimaka na aure, ina da mata da ɗiya guda.
Kuma gidan haya nake. Ba ni da muhalli kuma ga shi ba ni da wata sana'a. Da ina sana'a ta ta shadda da yadoda, kuma ga jarin ya zo ya karye saboda yau da gobe. To ka ga lalurar karatu akwai wahala. Ka bar ma iyalinka ka je kuma ka yi naka.
Kenan in na fahimce ka kenan, yanzu in za ka samu dama kamar kila ko da wani scholarship ko wani abu, za ka iya zuwa kai karatu lahiya lau.
Ai ni yanzu in zan samu dama, ba wai Zamfara ba, duk faɗin duniyar nan ina tahiya ta in yi karatu.
Ba ka tsoron kila wahalar karatun, ko in ci gane karatun, tunda Allah ya yi wa?
Ai ni yanzu in na samu dama, jami'an musulunci ta Madina ka so in ta in yi karatu.
Ok, kuma kila kai za su baka gurbin karatu duk da kana da buƙata ta musamman?
Lahiya lau za su bani.
Ok, tunda kila akwai za ba a rasa samun ire-iren kawai da kila sun ka taɓa sun kai karatu can, kila ka ji labari.
Ƙwarai ko. Ƙwarai ko.
A to, ya magana rayuwa? A tunda ka ce da kana kasuwanci, jarin ya kare saboda yanayi na al'amuran yau da kullum dai. A to, yanzu ya ka gudanar da rayuwarka? Ko akwai wani aiki da Malam Nuhu ke yi?
To yanzu ina aiki a Gusau Local Government. Abin da nika samu bai isa ta wata, 7,500 ne aka bani.
Wai?
Kaga 7,500 yanzu ko tiya 5 ta shinkafa ba su saye. Ne in ka buga 1,400 huɗu tiya, to 7,500 tiya nawa za su sai ma? Kaga ana dai rayuwa kada ranka da hanta, kuma taimakon wasu bayan Allah da muke tare da su.
To kenan ina fahimci dai Malam Nuhu kenan yana zagayawa gari wurin bara ko?
A'a, duk rayuwata ni ban taɓa bara ba wallahi, ko so guda.
To me yasa baka bara, ganin cewa ga kuma ana cikin wani yanayi na hannu baka hannu akushi, kuma kana jari ya kare, sannan kuma ga ya yanayin rayuwa da yanzu?
Wallahi ni in nace in ta bara kunya nika ji, don ban taɓa ba. Ko da daddare ban iya bara balle da rana kata, wallahi kunya nika ji. Ban taɓa bara ba don rayuwata. Wallahi ni in nace in ta bara kunya nika ji, don ban taɓa ba. Ko da daddare ban iya bara balle da rana kata, wallahi kunya nika ji. Ban taɓa bara ba don rayuwata, sai dai karatu da na saba da shi, to shi wani kai.
To yanzu a nan cikin unguwar da kake, a wane irin aiki haka, ko kuma in ce me haka gudanarwa a cikin unguwar?
To yanzu ni a nan unguwarmu ni limami ne na Hausa Salawatu.
Masha Allah.
Masallaci ga yanan na unguwarmu inda haka sallah muka sallah, ni an limami insha Allah.
To ya kaka ba masu idanu sallah?
Saboda akwai kwamiti na masallaci wanda zai tantance ka, kana da ilimi ka cancanta, kuma an ga ina da ilimi na cancanta, kuma ina da malamai masallaci.
Suna tantance sun ka tabbatar?
Ƙwarai, sun ka ce lalle Malam Nuhu ba wai unguwarsu ba, ko Makka yana iya zuwa ya ba da sallah.
Ok, yanzu ma kenan yanzu kila in mun ƙara ga interview ɗin kai zaka ba mutane sallah.
In Allah ya yarda.
Ya kai kana zuwa masallaci?
Lahiya lau nika tahiyata saboda na san unguwar mu ce.
Da ya kake jan ka tana kai ka ko kuma ƙannenka?
A ɗiyata ko tahiya bata iya ba. Rarrahe ta kai tunda bata shekara 2 ba. Shekarar ta guda yanzu.
To wa ka jan kai na kai ka masallaci?
Gaskiya ni ban da ɗan jagora. Allah kawai ka min jagora duk inda za ni daga nan iyaka in kama hanya in tahiyata, wasu har cewa ma suka yi ƙarya nake ina gani.
To ya mutum ka tahiya idanu dai Allah ba su dan ɗaya ya yi ya gani, kai kuma ga Allah ya jarabce ka da matsalar rashin gani.
To wallahi.
To kuma a ce za ka yi tahiya ba tare da jagora ba, ya abin ka kasancewa?
Wallahi akwai wani gani na zuci wanda in dai ba makaho kake ba, duk yadda za a ma bayani ne ba ka iya gane shi. To shi Allah ya ba mu. Mahi yawan makahi in dai sun tsaya sun yi karatu na zamani da na addini, to za ka ga suna da wannan ganin na zuci wanda wallahi makaho ɗaya ya san shi.
Yanzu kenan in yanzu za ka je masallaci mu jira mu gani, ba ɗan jagora za ka je masallaci ba.
Lahiya lau, ba a masallaci wani ko ina zani garin ga ban da ɗan jagora da ka tahiyata.
To ba a taɓa samun ranar da ƙila za a ce kamar ƙila za ka je Tudun Wada ba, amma sai ka hanya ta ɓace maka, ƙila ka yi ƙila gada biyu?
A'a, ban taɓa samu ba, sai dai wata rana na je Tudun Wada, wani mai mashin ya aje ni ba inda ni mai kwatance ba, na taɓa faɗawa cikin lambatu kwalbati. Amma dai gaskiya ni ba yiwuwa Da ka bi hanya da ni na san ba inda na ce ma ba ne.
Da zarar ma an ka bi hanya saman mashin.
Ƙwarai ko, so da yawa aka ɗauke ni a kai ni can rehabilitation center tashar Magami. Da mai mashin ya wuce sai in ce malam ka hau ɗan gyara, sai ya ce to wallahi kana gani. In ce mai a'a kai ko baiwa ce, ni dai aje ni dai mu tahi mu tai dai, sai ya dawo ya aje ni inda ya wuce.
Wai to kenan ne yanzu misali idan mutum ya ce, idan mutum ya ce zai je irin za ka je gada biyu haka, to idan mutum ya bi hanyar Tudun Wada da kaya?
A ai kaga akwai bambanci. In za ka gada biyu.
Ok, kenan ka ma san cewa nan gabas an kai da kai.
Tudun Wada kai nan kuma kai.
Ok, kai da zarar an yi nan ka gane.
Yawwa.
To maganar wuri inda za a ce ka tsaya, ya aka yi kaka ganewa?
Dama na yi ma mai mashin kwatance inda
Eh, ma'ana iya ma kwatancen kamar da kace can ya wuce, ni ka ji wani abu haka ji garan ka cewa an wuce wurin kuga?
In ni saba zuwa wurin da ka wuce ina ganewa. Sai dai in ban saba zuwa wurin ban nan ba, to ana iya wucewa amma.
Kenan da kwata da duk abun da aka hanya komi ga kanka ka aje shi koko?
Ƙwarai.
To ranar farko da ka zo ga wuri, sawa kaka a riƙa hannunka a jaha koko ya aka ma?
A'a, ba mai riƙe hannu ya ja ni, ni da na haje wurin nan in Allah ya yarda duk ga zuciyata na ga yadda yake.
A'a, ba ka gane abin da ka nufi ba. Ranar farko da za ka je ga wuri.
Eh.
To yanzu misali an aje ka bakin titi, za ka zo da masallacin da haka ba da sallah, baka taɓa zuwa wurin ba. To nan za ka samu wani ya ma jagora ne ya kawo ka wurin koko ya?
In dai wurin ba wani kwalbata akwai ba wanda ina gudun in faɗa. Lahiya lau zan lalaba ta in wucewa ta.
Wani abu za ka rinka tattaɓa da hannu ko kuwa?
Ƙwarai ko, in dai akwai gini wurin wanda na san da na lalaba shi yana kai ni, to ni ba sai na biɗi wani ba.
To wurin tsallaka titi fa?
A tsallaka titi da ina tsayawa in saurara in ji ba kowa in ruga da gudu. Malami na min nasiha ya ce don Allah in rinƙa sawa a tsallakar da ni. Ya ce to in Allah ya yarda ban sake ba. To yanzu da na zo sai in ce ma wanda na zo na za ka wuce in ce malam tsallakar da ni. Sai ka tsallakar da ni in tahiya ta. In kuma mashin zan hawa da na zo na tsaya kan titi in tari mai mashin in hau in tahiya ta.
Ka ce wuri kaza.
In ce mai ga inda zai kai ni. Ya kai ni in biya shi ya aje ni in tahiya ta.
Masha Allah.
Amma ni ba ni da ɗan jagora.
A ganin cewa wannan matsala ta same ka ne daga baya, bayan samuwarta wani irin ƙalubale ne wanda ba za ka taɓa mantawa da shi ba?
To, ƙalubale in Allah Subhanahu wa ta'ala ya ma jarabawa to sai fa ka gani. Sai dai ka yi kawai ba ka gani ba. Amma ƙalubale na abokai, na 'yan uwa, na dangi, na ma samun matar da za ka aure, to wannan gaskiya dole sai ka fuskance shi. Amma saboda kana da ilimi na addini sai ka ɗauki wannan abun jarabawa ce daga Allah Subhanahu wa ta'ala, dama rayuwa sai ta samu haka.
To a za mu so kaɗan ba misali guda.
Na'am.
Misali guda na ƙalubalen da ba za ka taɓa mantawa da shi ba.
To ƙalubalen da ban zan mance da shi ba, wata rana lokacin da zan aure na nemi gidan haya. Mai gidan har ya bani bai san ni za a ba ba. Yana zuwa ya gani ne don ban gani ya ce wallahi bai iya bani gida ne don bai biya ban iya biya lokaci ya tada ni a ce bai da imani sai dai in tai in nemi wani wuri. Ni ne bawan Allah na har wani ya ce mai zai ba shi wani abu don ya bani ya ce gaskiya bai bari ba. To gaskiya wannan ƙalubalen gaskiya ina tuna shi har ko yaushe.
Kenan in na fahimta ma wannan ƙalubalen ba a ma daɗe ba duka ko shekara 3 ba
Ba a ma daɗe da yi ne ba shi.
To ya magana ƙalubale wajen neman aure?
To na nemi aure gaskiya babu adadi saboda ban gani ana hana min. Sai da Allah Subhanahu wa ta'ala ya cimma iyaka sai ga shi Allah ya kawo ai auren nan bagatatan.
Ita wagga wadda ka aura.
Eh.
Ya baka fuskanci wani ƙalubale ba?
Wallahi ban fuskanci wani ƙalubale ba don gidansu gida ne na addini kuma na malamai.
Ya abin ya kasance, ita ma makauniya ce ko kuwa?
A ita lahiyar ta lau wallahi.
To ya abin ya kasance, ɗan ba mu labari.
To yadda abin ya kasance dai makaranta mun ka haɗu. To a can makaranta da mun ka haɗu mun ka yi magana.
Wacce makaranta?
Makaranta ta Arabiya, ta Arabi ta.
Kenan kai malamin ta ne?
Malamin su ne. Mun ka yi magana ta ce in je gidansu amma kamin in je in tura magabata na. In tura magabata na Sun ka ce ba matsala za a yi da yarinya. Dama mun yi magana. To da an ka bani dama na zo, sai Allah dai ya ƙaddara ita ce sai an kai da ita.
To lokacin da ka kai ka fara ƙila ka isa aure, to kana da wani ra'ayi ga macen da kalan macen da haka so, ko kuma dai kawai kai duk dai macen da ta abin ga ta ma ko koya?
Gaskiya ni ra'ayina guda dama in samu mace mai ilimi na addini.
Duk waɗanda ka nema kuma suna da addinin, ba ruwanka da kyau ko kuma ƙila wani ƙira ko wani
Duk waɗanda na nema ba ruwana da kyau, ni dai ilimi dai na addini kawai.
Kuma duk wa'ancan suna da ilimi na addini ko duk ka nema dai Allah bai Masha Allah.
Allah bai yi da su ba.
To wani abun farin ciki ne wanda baka taɓa mancewa da shi ya?
Abubuwan farin ciki kan suna da yawa. Akwai wani bawan Allah ne mai gidana, Allah ya mai rasuwa. Ɗan Kande, Ɗan Kande Ganji Walin Maradu.
Wayyo Allah.
Wallahi wannan bawan Allah ya ɗauke ni tamkar ɗa nai.
To ganin ba ɗan za mu shi ɗan Gusau ne?
Wallahi ba ɗan Gusau ba ne. Wata rana mun tafi wani wuri wa'azi, anguwar Yarima can anguwarsu, sai na ja aya. Ni ne Alaramma wurin. Dama ni Alaramma ne. Sai ya ce kai, ya zo mun ka gaisa. Bayan mun gaisa ya ce na gane ko wane ne, na ce a, ya ce shi ne wane. Kuma shi dai rayuwata ta mai ina yana son ya rinƙa hulɗa da ni. Na ce ai ina jin ka ko ina. Lokacin yana kwamishina ƙarƙashin gwamnatin mai girma Abdulaziz Yari, sadda yana gwamna. Wallahi bawan Allah nan kai wannan mutum ai ni an kan mutuwa.
Subhanallah, Allah ji ƙan rahama.
Ai da ya mutu wallahi ni kasa ma cin abinci ne.
Subhanallah.
Saboda ƙaramar kyauta ta da shi 50,000, 100,000.
Wayyo Allah, kuma ba roƙo ne kai ba.
Wallahi wani bi ina kwance gida sai ya ce min kai ɗan Kande ne, ka same ni ofis.
Ya kira ka.
Wallahi in ni tai ba ma da hannu ne yaka bani ba, sai dai in kira shi ya ce nawa an ka ban, in ce kaza. Ya taɓa bani 100,000 ya ba masinja ne ya bani, yana zuwa masinja ya ga ai ni ban gani. Sai ya ce kwamishina ya ce in zo. Sai ya ɗauki 50,000 ya bani, na ɗauki 5,000 ni ba masinjan nan. Ina zuwa ni kira shi na ce na ga alheri na gode, ya ce nawa ne, na ce ya bani 50,000, ya ce kai malam. Na ce wallahi ya ban 50 amma na kyautata mai da 5,000. Ya ce 50, ya ce kana ina, ya ce ga nan gida, ya ce dawo ofis. Ni dawo. Ina dawowa ni zo masinja ya gani ya ce ai ya hita, ni ce a'a shi ya ce fa in zo. Masinja ya ce lalle ya hita. Jami'an tsaro civil defense da annan bakin gate sun haka ni. Ya ce zanna an ya ce a kira mai masinja. Masinja nawa ka ba wanga malami? Masinja ya ƙi ɗumi. Malam nawa ya baka? Na ce 50 ya ba amma na kyautata mai da 5,000. Ya ce to cika min, cika mai kuɗi na. Ya cika min 50,000, na ce to ba ni dubu na biyar da na baka. Sai kwamishina ya ce a tunda alheri ne mai in bari haka nan ni ko. Na ce to ranka ya daɗe ya zai yi haka, sai ya ce in ba su tunda mun raba.
Ƙwarai kuwa.
To wannan abun yana bani dariya duk mun ka haɗu da mutumin nan mun gaisa sai na yi dariya.
To ka kawo ni ga wata gaba. Ka ce waya. Ya kake tu'ammali da waya?
Waya yanzu haka lahiya lau nika iya kama sunanka.
Yanzu ni kamo
Yanzu ka ganni nan da zarar ina son kama Abdulmalik mai biredi.
Eh.
Lahiya lau zan kamo ka.
Kamo magani. To kira ni mu jiya ga wayata nan. Ga wayata. Bari mu ji.
Salamu alaikum.
Bari mu ji.
Ka ga gata na kira ka ko?
Ikon Allah. Lalle ga ta nan Malam Nuhu.
Ka gani.
To idan lokaci ya kai ha gani?
Da lokaci Ina da agogona namu na makahi.
Lokacin sallah yayi. O mai magana ko?
Eh.
Wanda zai faɗi maka ko?
Ƙwarai. Da na danna shi duk sadda nika so ya gaya min, gaya min zai.
To su kuɗi ya ka kai da su ba?
Kuɗi? A kai ko ai ka san na leda ƙanana ne sai takardu su an manya ko?
Eh. To su idan za ka amgaci haka ka bani sai ya ƙirga ma.
Ƙwarai ko.
Sai ya ƙirga maka su a bambancin su da da naira 500 da 200 Su ka san matsayin su guda.
Ƙwarai ko. Naira da dubu. Ƙwarai ko.
Su haka kana mancewa. To ba a cutar ka wani bi ƙila a baka naira 5 a matsayin naira 50?
Eh to, wannan wani bi yana iya faruwa, amma dai ba da yawa ba. Gaskiya.
Ok, wanda
Kana iya ba mai mashin kuɗi ya baka canji, sai ya baka baya da kace bai ta yati.
Yanzu tun da daga ƙarshe, a ko in ce a wannan gabat, wani kira za ka ga 'yan uwanka masu buƙata ta musamman, waɗanda da masu kansu da iyayensu, waɗanda zara ƙila Allah ya ma ta buƙata ta musamman, to sai ga sun ɗauki abin sun mai da shi a tamkar wani kasuwanci, su mai da kawai sai a ɗauki kurgun bara a ba mutum ya ji ci gaba da bara?
To yanzu gaskiya kiran da zan yi ga uwaye da masu buƙatu na musamman, ko makaho ko gurmu ko kurma ko kuturu, an ci gaba. Saboda yanzu makaho zai iya ɗauko Ƙur'ani lahiya lau ya lalaba ya karanta maka shi. Yanzu haka inda ina da hali, akwai makarantar da zan tai lahiya lau zan koyi taɓa Ƙur'ani na Braille na makahi in iya karatu ne.
Ok, kenan karatun ma akwai Ƙur'ani wanda za a taɓa?
Akwai Ƙur'ani lahiya lau na makahi.
Ok, kenan kai baka ma karatu wannan makarantar ba.
In ba Dan ma lokaci ba da ina ɗauko ma shi a gane ciccike ciccike gare Ina da shi.
Kana da shi kenan kai? To kai ka iya shi?
Ni ban iya shi ba dan ban yi wannan karatu ba gaskiya.
Eh, to amma kuma ai akwai Ƙur'anin ga kai ko?
Eh, akwai shi ga kai. Wai irin namu wanda yanzu shi nika son in te in ga hali In je in yi wannan karatun dan ba waya gare ba.
Ka koya.
Gare mutum tun mutum ya yi karatu.
Ƙwarai. To wani kira za ka gare su na ganin cewa sun bar bara sun kama wata sana'a ko mai kankanci ta ganin cewa shi bara kaskanci ne na musamman?
To kiran da zan yi gare su da kuma uwayensu, don abun in ka ga mutum ya jajirce, wani bi goyon baya ne daga uwaye. Domin in baka samu goyon baya daga uwaye ba, uwayenka na iya ce ma wane tun da ba ka gani je ka yi bara, in ba ka yi shi nan duniya ba ka yi lahira, kuma ƙarya ce. Eh? Ka yi bara.
Kenan kai ma an taɓa yaudarar ka da haka?
Eh to, ni gaskiya uwayena ba su taɓa mini haka ba.
A'a, ma'ana wai ko da wasu haka.
Yauwa, sai dai wasu daban, amma ba uwayena ba gaskiya.
Ba su taɓa yunƙurin cewa ƙila wane je kai bara ba?
A'a, mahaifina bai ma yadda ɗa ne ya bara gaskiya.
Bai yadda.
Ƙwarai ku.
Menene fatan ka a rayuwa yanzu?
Yanzu dai fata na ga rayuwa, ina so in ga dai ina da muhalli, ina so in ga ina da mota, ina so in ga ina kasuwanci dai, shi ma babba kasuwanci.
Kasuwanci da kenan shi abu da shi zai leading ga wancan na.
Wallahi. Yana ga zuciyata wallahi, ina yi jari na ya karye. Ina so ne wallahi.
Yanzu kawai in ka dawo wurin aiki sai dai ka zo nan ka zauna in lokacin sallah kamar yadda isko kayan ku.
Sai dai in zo nan in shimfiɗa in yi zanne. Ƙwarai ku.
Masha Allah. To magana karatu fa?
Karatu ina zuwa ɗaukar karatu.
A'a, ma'ana yanzu bai cikin gurin kada in ka samu dama na ka je ka yi karatu?
Kai shi an na farko ma mancewa ne wallahi. Shi an na farko.
To na gode, to Allah saka alheri.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.